Ni da kunya da har zan ce bata kyauta min ba. Na tsana kaina, na tsana halina, ko ma mai ya faru da ni, ni na jawo wa kaina. Sai da na ɗau tsawon lokaci kafin na iya daidaita kaina na ce, haka ne Salma, na so kaina da yawa. Na cancanci ku rama duk abin da na muku, ni ma kaina yanzu idan kika ce min mai riba na abin da na yi, zan ce miki ban ci ribar komai ba. Ku yi haƙuri shine kalmar kawai da zan iya baku. Na san ba za ku manta abin da na muku ba, kamar yadda ba zan iya manta abin da kika min ba Salma. Dan Allah waye kika sa yayi amfani da ni, saboda idan an yi gwajin aka gano ba 'yar Muhammad bace na san waye ubanta. Kamar ba za ta ban amsa ba, ta ci gaba da latsa wayarta har sai da na sake tambayar ta kafin ta ce, ni ma ban sani ba. Na dai riga na gaya miki iya abin da zan iya gaya miki saboda ki kasance cikin shiri. Idan har aka yi gwaji yarki ba 'yar Muhammad bace, ki zo ki same ni na gaya miki waye ubanta. Salma, dan Allah dan Annabi ya faɗa min, ina so kawai na janye ƙarar ne tunda ba iya Mahmud ne ya fara sani na ba Salma. Ban san da idan da zan kalli mutane ba idan har yarinyar nan ba 'yar Mahmud ba ce. Salma, ki tausaya min, wallahi ko bacci ba na iya yi. Ha ha, a yanzu ne ba kya iya bacci, ni ma sai da na ɗau fansa na fara iya bacci. Amra kuwa rabanta da bacci mai daɗi tun ranar da kika zama silar wargaje aurenta. Kai Batula, wallahi ko mun yafe miki ki je ki da kufa da neman yafiyar Allah, kin yi abubuwa da yawa daidai da yaro baki bar shi ba. Yaron da shi yake haɗa ki da mutanen da yake samun kuɗi, na rasa wani irin ƙwaƙwalwa ne da ke. Ko kaɗan ban ga alamar Salma za ta gaya min wanda ta sa ya kwanta da ni ba, haka ne yasa na rarrafa na isa wajen Amra. Da kanta ke ƙasa cikin rawar murya mai ɗauke da kuka na ce, Amra, dan Allah dan Annabi ki sa baki ta faɗa min, ku yi haƙuri, na san ban kyauta muku ba. Ɗagowar da ta yi maka haɗa ido ya sa na ji zuciyata ta karye, ko ba ta yi magana ba, na san akwai ciwo a ƙirjinta. Yanzu ni ce silar jefa Amra a cikin wannan halin. Jajjayen idanta ta ɗauke daga kallo na ta kalli Salma tana, Salma, da kin sani ba kira ma abin da ta mana ta wannan hanyar ba. Wallahi da kin bar ta, tunda Allah shi ba azzalumin sarki ba ne. Ba kuma a shiga tsakaninsa da bawansa, cikin ruwan sanyi zaki ga Allah ya mana sakayya. Amma ko dan gaba ki rinka ƙoƙari kina barin mutum da Allah, dan kin san sai da Batula ta nemi yafiya ta na daina kai karar ta wajen Allah. Amma daga lokacin da na gano ita ce silar shiga ta cikin bakin ciki na, na koyi tashin dare dan Allah ya min sakayyar abin da ta min. Salma, dan Allah faɗa mata wanda kika sa yayi amfani da ita, dan har kika gama abinki baki faɗa min ba, ba hana ki zan yi faɗa mata ba dan Allah. Wani ɗan iska na sa ɗan shaye-shaye ɓarawo ya more ta. Kuka na fashe da shi da ƙarfi ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hangowa ne har mun je kotu an ce ba 'yar Muhammad ba ce. Na nemo wani ɗan iska mai tara gashi mummuna. Ɗan shaye-shaye da sunan shine uban na, ƙila har a tilasta min aurensa. Ƙila ma yana ɗauke da cuta. Kuka nake da ƙarfi. Salma kuwa kamar kuka na kiɗa ne a wajenta, sai kiɗa kai take tana rausaya. Nazima kuwa cewa take, gaskiya Salma baki kyauta ba, ba a haka, wallahi ba a rama sharri da sharri, ya zaki samu ɗan shaye-shaye ki ce ya kwanta da ita? Ke fa na daɗe da sanin baki da hankali Nazima, shi yasa idan ina sabgata bana saka ki. Tunaninki ba irin namu ba ne. Ko da yake aiki har yanzu baki samu tsayayye ba, bari ki samu tsayayye ta miki akuya, a nan zaki gane shayi ruwa ne. Miƙewa ne na ɗauki Nana ina kuka wiwi don na san tawa ta ƙare, Muhammad sai ya min dariya a kotu. Gwara tun yanzu na nemi yadda zan janye ƙarar, na fara tunanin abin da zan yi a gaba. Har na goya ta basu ƙara ce min komai ba, sai Nazima da ke cewa ki goge hawayen ki kar mama ta gane abin da ke faruwa, ki yi haƙuri. Ban ce mata komai ba, na fara ƙoƙarin na farko na ji muryar Salma na wasa nake miki, yaro ne ya saka miki magani a lemun mai bala'in ƙarfi. Shi ya ce min zai iya aikin, shi ya yi amfani da ke, ya kuma ce min ƙarya kike, a buɗe ya same ki, kuma a baccin ma kin ba shi haɗin kai ba kaɗan ba. Jikina rawa ya ɗauka, na juya na kalli Salma ina yaro shi ne ya yi amfani da ni. Kwarai kuwa shine, idan aka gano yarki ba yar Muhammad bace to yar yaro ce, kin ga shikenan abin ku dagwas, ke kina dabaru shi kuma yana kawalci ko?
Kallon Salma kawai nake da baki ba bakin magana, cewar yaro ya kwanta da ni ba ƙaramin girgiza ni ba. Yaro dai shine wanda nake yawan mafarki da shi yana saduwa da ni, nake ganin kamar Muhammad ne. Dan tun daga lokacin na tsiri mafarki ana kwanciya da ni, ashe a ranar ba mafarki nake ba, a gaske yaro ya kwanta da ni ya more ni tamkar ya samu matarsa. Na ba shi haɗin kai kuma ko a fuska bai taɓa nuna min ba. Ina jin Aure na yi wa Salma faɗan bata kyauta abin da ta yi ba, ita kuwa ta sa iyabus a kunnenta tana rawa da kafaɗa irin duniya ta mata daɗi. Wani irin abu na ji ya tsaya min a wuya, ji nake kamar na kama Salma na raba ta da numfashinta, yanzu ya zan yi idan yaro shine ya zama mahaifin Nana? Wani irin nadamar abin da na yi wa Amra ne ya rufe ni, duk abin da na mata amma faɗa take wa Salma akan abin da ta min. Jiki ba kwari na baro gidan, ba zan iya da abin da na ɗora wa kaina ba, ya zama dole na rage wa kaina nauyi. Iya masifar da nake ciki ya ishe ni. Gidansu Amra na nufa da isa ta a tsakar gidansu na zube ina ta kuka. Inda hankalin mahaifiyar Amra ya tashi, ta fito daga ɗakinta tana tambaya ta abin da ya faru. Ban iya magana ba sai kuka nake, a haka abokiyar zamanta ta fito ita ma. Tsagaita kuka ne a daidai lokacin da mahaifin Amra ya shigo shi ma da buta a hannunsa, da alama sallah suka yi a waje. Ya san ni sosai tun da ƙawance na da Amra tun firamare, kuma iyaye sun san juna. Suna na ya kira yana lafiya, mai yake faruwa ne? Duk da zuciyata cike take da bala'in tsoro da abin da zai biyo baya, kaina a ƙasa na ce, "Na zo neman yafiyar ku ne don Allah don Annabi ku yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne, na yi nadamar abin da ne daga baya. Abba, ni ce silar wargaza auren Amra." Tiryan tiryan na kwashe komai na gaya musu, ban rage komai ba. Da yanda na watsa hotunanta na ƙara da wallahi na yi nadama, ban san mai yasa na mata haka ba. Na dai san ta min gorin ina ustaziya ta riga ni samun miji, abin da ya tunzura ni kenan. Salati kawai yake mahaifiyar Amra, hawaye kawai take tana girgiza kai tana. "Yanzu dama duk abin nan ke ce kika watsa Amra a duniya, auren Amra saura sati 2 ki samu saurayin ta ki ce masa yar iska ce. Ita ‘yata bata ji ba bata gani ba, tana karatun ta kika zama silar da aka cire ta. Yanzu kannanta uku kenan da suka yi aure, ita tana zaune a gabana ta kasa samun miji saboda abin da kika mata, mai ta miki haka Batula?" Wallahi sai kwanan nan nake iya shiga cikin mutane, amma da ban isa ba saboda gulma da ake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Batula, dama haka kike? Ta ƙarashe tana kuka, ni ma kukan kawai nake ina ba su haƙuri. Mahaifin Amra ya ma kasa magana tsabar mamaki. A daidai lokacin da Amra ta shigo cikin niƙab da sallama, turus ta yi da ta ganni. Mahaifinta kuwa ya ce, "Ki yi haƙuri Amra, ban miki adalci ba, ban san baki aikata abin da wannan yarinya ta ce kin aikata ba. Na cuce ki, na cire ki daga makaranta, ban tsaya bincike ba duk rantsuwar da kika rinƙa min." Amri cire laƙab ɗinta ta yi ta saki murmushi tana, "Komai ya faru haka Allah ya kaddara Abba. Wannan jarabawa ta ce, Allah ya bani ikon cinyewa. Ni ma ina da laifi da bana hotuna da ba su dace ba. Bata isa ta samu ta watsa ba, tun a gidan duniya Allah ke hisabi. Yanzu gashi tana girbar abin da ta shuka, ya wuce a wajena, na kuma yafe. Yanzu tun da gaskiya ta bayyana Abba, ina so ka bar ni na koma makaranta don zaman haka ba daɗi. Na fi dama Allah ya yi ba mijina ba ne, idan lokacin aure na yi zan yi insha Allahu. Allah ya kawo miki nagari Amra. Allah ya yi wa rayuwarki albarka, da kaina zan nema miki makaranta ki ci gaba insha Allahu." Washe baki ta hau mishi godiya, abokiyar zaman maman Amra kuwa ta nuna min hanyar waje tana neman abin da za ta buga min. Tana kira na da munafuka, da gudu na fito daga gidan, duk da haka sai da takalmin da ta ullo ya same ni a ƙeya. Allah da ya rufa min asiri bai samu Nana ba. Munafurci bai yi ba, har ga Allah na yi nadamar abin da na yi. Ko da na bar gidansu Amra, Adda Maryam na kira a waya, tana ɗaga ta ce min an sallame su suna gida. Abin da dama nake so na ji kenan, a wannan halin da nake ciki bana so iyayena su yi fushi da ni. Ina so su min addu'a ko abubuwa za su sauƙaƙa a wajena. Duk wani tsoro ijiyewa ne a gefe har na isa gidanmu da ƙudurin na koma kenan iyayena haƙuri za su yi su riƙe ni. Ba na son komawa gidan Hajiya Fati, gani nake kowane lokaci asiri na zai iya tonuwa.
Ta san na taɓa mu'amala da mijinta. Duk inda na kai da tunanin zan iya jarumtakar shiga gidan makasawa ne. A lokacin da na isa sai da na gwada shiga gidan ya fi sau 5 kafin na yi shahada na shiga da sallama. Ƙasa-ƙasa, dukansu suna zaune a tsakar gida sun kewaye Baffa. Shiga ta gida ya sa suka juyo gaba ɗaya suna kallo na. A daidai lokacin da Nana ta fasa kuka. Inno Salati ta da ƙarfi tana zo ki ƙarasa kashe shi Batula. Baffa ido kawai ya zuba min sa'ad da Maryam ko suka hau salati suna uban me na zai so nake na kashe Baffa. Akan gwiwa na na zube ban ƙarasa wajensu ba, Nana kuwa sai tsala ihu take. Dan Allah dan Annabi ku yafe min abin da na yi, ba ni da kowa sai ku. Baffa ka san halina, ka san irin tarbiyyar da ka bani, wallahi kaddara ce ta hau kaina, fyaɗe aka min ba da sani na ba. Wallahi magani ya saka min a lemu da muka je barkar matar abokinsa, ban san ina da ciki ba saboda ina al'ada har muka yi aure. Wallahi Baffa ba halina ba ne, ba yanda zan yi na jawo muku abin kunya Baffa, dan Allah ku yi haƙuri ku yafe min. Na ƙarashe cikin kuka ina jijjiga Nana da kamar yanka ta ake. Nauyi da kunyar sai yasa na kasa kuntota na bata abincinta, inda na ci gaba da jijjiga ta ina shishshekar kuka. Baffa kuwa lumshe idan sai bai ce komai ba, sai dai numfashinsa da ke fita sauri da sauri. Hakan ko ya tashi hankalinsa. Inno ta yi kansa tana Baffa dan Allah kar ka bari jininka ya hau, kai musulmi ne, ya kamata ka yarda da kaddara mai kyau ko akasin haka. Wallahi yaron nan magani ya saka mata, kai ma ka san ba halinta ba ne. Har ta bar gabanmu ba mu san tana da juna biyu ba, shine dan ya ga ta haihu ya mata saki uku, ka kwantar da hankalinka dan Allah. Baki sa'ad da Kubura suka hau bashi har lokacin idan sa a rufe suke, ni kuwa na ci gaba da kuka har wani zazzaɓi na ji yana neman rufe ni. A yanzu ba ni da burin da ya wuce na dan samu natsuwa na fara tunanin makomar Nana da nake kokanton waye mahaifinta a cikin Mahmud da yaro. Na kasa yarda wai yaro ya kwanta da ni, yaro da ban ɗauke shi a bakin komai ba ya kwanta da ni. Kuma ya san da haka bai taɓa nuna min ba, ban taɓa tunanin ko da wasa Salma za ta iya min haka ba. Muryar Baffa da ke fita a hankali ya sa ni saurin ɗagowa. Na kasa yarda wai Batula ‘yata ce ke ɗauke da ‘yar gaba da Fatiha. Wata 5 da aurenta. Aurenta ya mutu, ni kuma shikenan duk yara na sai aurensu ya mutu sun dawo gabana. Ina tunanin yadda Maryam ke zaune a gabana tana zubarci, sai ga Batula ita ma an sako ta. Ba iya saki ba har da jariri. Sai ga Batula ita ma an sako ta. Ba iya saki ba har da jaririya wata 5 da aure. Kin san kallon da ake yi wa gidan nan kuwa? Yara na ba sa zaman aure. Me kike tunanin mutane za su ce idan suka ga Batula ita ma ta dawo gida har da jariri? Baffa, idan har zaka biye wa mai mutane za su ce ko numfashi wallahi ba za ka iya ba. Dan mutane ba a iya musu, ba wanda a rayuwa zai ce Allah bai jarabce shi ba. Wannan ƙaddarar mu ne, ba mu da yanda za mu yi face mu rungume ta da hannu biyu mu yi fatan Allah ya ba mu ikon cinyewa. Mutuwar aure kuma Baffa, ba daga kanmu yaranmu aka fara ba. Ka daina damuwa akan hakan, addu'a kawai za mu taya su da shi, aure rai ne da shi, idan lokacin mutuwar sai yi ba yanda za a yi. Baffa bai ce komai ba illa lumshe idansa da ya ƙara yi. Inno da su Adda kuma da suka ci gaba da kwantar masa da hankali. Ido rufe ya ce Allah ya shige mana gaba, ya yi man zaɓin da ya fi alkhairi. Ji na yi kamar an sauke min wani irin nauyi, duk abin nan idan ba fushin Baffa da Inno gani nake komai zai zo min da sauƙi. Da rarrafe na ƙarasa gaban Baffa na hau masa godiya, ni na san a duk cikin 'ya'yansa ba na bala'in ji da ni. Yana ƙaunata, addu'a kawai ya min bai ƙara cewa komai ba. Sai da na zo miƙewa ya tambaye ni ya muka yi da Mahmud a kan Nana. A nan na zayyaye ne masa duk halin da muke ciki a kotu. Adda Maryam dan ta kwantar masa da hankali ta ci gaba da masa bayanin ana gwajin nan za a ba Muhammad ‘yarsa, ba ma zan riƙe ta a wajena ba. Yanda suka hakikance sa na ja jikina na yi ɗaki ina jin wani sabon zazzaɓi na neman rufe ni. Tuna ƙila Nana ba Mahmud ne mahaifinta ba, don idan hakan ta kasance ban sanya zan yi da rayuwata ba. A gefen gadon ɗakin na yake mallakinmu na zauna, Nana a cinyata ina shayar da ita.
Hawaye na zubo min, na zuba mata ido, so nake na ga da wana na take kama. Ba inda ban duba a jikinta ba ko zan gane da wa take kama, sai dai ko kaɗan ban ga da wa take kama ba. Sai dai haske na da ta ɗauko da yatsun hannuna da na kafa na. Zuwa yanzu ji nake kamar na janye ƙarar dan gani nake yarinyar nan za ta iya zama 'yar yaro. Na yi mamakin yadda aka yi har yaro ya yi amfani da ni ban gane ba. Kuma ko da na farka a lokacin jikina kamshin turaren yaron yake, amma ban kawo komai a raina ba. Ban san ta ina zan fara ba, Salma da yaro sun jefa ni cikin masifa. Duk da na san Salma abin da na mata ta rama, amma ta cutar da ni. Yanzu idan yarinyar nan ta zama 'yar yaro, ya zan yi mutane za su tabbatar da halin banza ne da ni? Muhammad ƙila ma ya yi ta yaɗa ni. Muhammad bai duba zaman da muka yi na soyayya ya min uzurin hotuna na da ya gani ba. Illa ma burin sai ya ga ya tozarta ni. Da hawaye na karewa da nawa ya kare tun jiya rabona da abincin kirki. Kiran Hajiya Fati ne ya shigo wayata, ko kaɗan ban yi niyyar ɗagawa ba, yanda take ta kira ya sa na ɗauki wayar. Batula, ina kika shiga ne tun ɗazu? Ga ruwan wankan Nana na sa an juye, ke ma baki yi wanka ba. Ga abincin ki ma ya huce, ina kika tsaya haka? Hawaye ne ya ƙara zubo min saboda har ga Allah tausayin Hajiya Fati nake. Kyawawan halinta yasa nake ganin san bata dace da Alhaji Bagana ba. Hajiya, ina gidanmu, na dawo gida, na gode sosai da karamcinki a gare ni, Allah ya saka miki da alkhairi. Batula, na miki wani abu ne da zaki koma gida ko kes ɗin ba a gama ba? Baki mun komai ba Hajiya, hankali na sai ya fi kwanciya ina gani na a gida, baffa dama nake ji, amma yanzu ya karɓe ni, wallahi baki mun komai ba, ki yi haƙuri da matakin da na ɗauka. Ajiyar zuciya na ji ta sauke sai da ta kwashi sakanni kafin ta ce, to shikenan Batula. Tunda kin ce kin fi samun natsuwa a gidan, amma ni sai nake ganin kamar zaman ki a nan sai kin fi samun kwanciyar hankali. Tunda kin ga a nan ba kowa ya san ki ba, amma unguwarku an san ki kuma dole za a san mai kike ciki. Ba komai anti, na shirya karɓar ƙaddarata da hannu biyu, ko baka yi ba ma mutane sai sun yi da kai. Don haka zan zauna a gidanmu, duk abin da ya same ni ma ba daga kaina ya faru ba. To shikenan Batula, ba dai haka na so ba. Kin raba ni da ‘yata, yaushe za ku je gwajin ne? Ranar Talata idan Allah ya kai mu. Allah ya kai mu, ai insha Allahu Muhammad zai ji kunya. Murmushin yaƙe kawai na idan na san ƙila ne zan ji kunya. Hira muka taɓa kaɗan kafin ta min sallama ta kashe wayar. Shigowar Sa'ad da Kubura ya sa na sadda kai na ƙasa, dukansu kunyarsu nake ji. Adda Kubura ita ce babba a gidanmu, masifar ta da rashin haƙurinta ya sa aurenta na fara mutuwa. Tana zama ta rufe ni da masifa, abin da na aikata kamar za ta kawo min duka. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta ƙara da ana gama kes ɗin nan na maida Muhammad ‘yarsa, tunda ya iya wulaƙanta ni ya sake ni, ni ma ba zan shayar da Nana ba, gwara na bashi Nana ya san yadda zai yi da ita. Ban ce mata komai ba har sai da ta gama ta miƙe ta tafi. Adda Fatsima ita ma ta ba bayanta. Sai da na tabbatar da sun tafi kafin na fito na ɗora ruwan zafi don wanka kawai nake buƙata. Dun cikin yayyena da Adda Maryam kawai na fa sakewa, ko da ta dawo daga raka su bata ce min komai ba sai da na yi wankan ta yi wa Nana da kanta. Kafin ta tambaye ni dalilin da ya sa na yanke zan dawo gida na zauna. Ban ɓoye mata komai ba dangane da yadda muka yi da su Salma. A matakin da nake yanzu ɓoye-ɓoye ba nawa ba ne. Adda Maryam salati kawai take tana sallallami. Batula, yanzu idan aka yi gwajin nan yarinyar nan ta kasance 'yar wannan yaron fa? Kai Batula, duk ke kika jawo kanki masifar nan. Wannan wani irin abin kunya ne. Yau da baki shiga harkar sakin musu abin da kika musu ba da ba su miki haka ba. Tsabar rashin kunya har shi ma yaron baki bar shi ba. Ni dai ban san inda za mu kai wannan abin kunyar ba. Ban san inda kika kwaso wannan mummunan halin ba. Anya ba janye karar nan za mu yi ba, dan da alama kunya za mu sha. Yarinyar nan bata kyauta ba, duk abin da kika mata ai bai kamata a haɗa baki da ita a miki fyaɗe ba. Kin ga illar abubuwan da kike yi ko? Ni dai hawaye kawai ke zubo min dan ji nake kamar idan aka yi gwajin za a ce yar yaro ce, ko da dare yayi ban iya bacci ba. Ina ta tunanin yadda zan yi, da a ce idan aka yi gwaji zan samu a faɗa min a sirrance da sai na janye ƙarar idan aka ce yar ba ta Muhammad ba ce.
Tashin hankali ma yanzu idan na ce zan janye, Barista Umar da Hajiya Fati sai sun nemi su san dalili. Ni kuwa ba na jin zan iya gaya musu yaro shi ma ya kwanta da ni. Dan duk na rantse masa akan Muhammad ne ya fara sani na. Kaina da ke tsananin ciwo ga zazzaɓi da ya rufe ni yasa sai da na nemi magani na sha, ina tunanin mafita da makomar rayuwata da tunana idan har aka yi gwaji na ta zama 'yar yaro. Mahmud tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin kunya irin wacce ya ji a kotu ba, bai taɓa tunanin wanda ya kira da amininsa, abokin rufin asirinsa, har zai iya zuwa kotu ya tona masa asiri ba. Ya fi jin ciwon na Kabir akan Agnes, don ya san Agnes za ta iya masa fin haka tunda har shi ya mata laifi. Har mai Batula ta ce wa Kabir da zai zo ya mata shaida bayan shi ma ya nemi ya zo kotun ya ba da shaidar bai yi komai da Batula ba, yaƙi ya dage akan baruwansa. Ko da ya isa gidansa, can ɗaki ya shige tare da kulle ƙofar ɗakin, inda ya yanke idan Agnes ta dawo korar ta zai yi ita da ɗanta tunda har ta je kotu ta tona masa asiri.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shuƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samun sa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.